Assalamu alaikum, sunana Surayya Aminu, wanda kuka fi sani da Rayya. Mata, ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira. Ramadan Mubarak.
Falmata, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Idan kika duba yanayin yadda ake cikin wannan hali, amma ba ma rasa abin da za mu ci mu sha. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da kuma addu'ar Ubangiji Allah ya kana kullum, kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin, ai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kai kuma Ubangiji Allah ya ƙara buɗa maka.
Amin ya rabbi.
Sannan kuma mai gida, ya kamata a dinga tattali duba da wannan marar da muke ciki. Kuma ka ga yanayin aikin ku ba lalle ba ne ya gara a wannan lokacin.
Falmata, banda abinki. Ai ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah.
Haka ne.
To abin da za mu yi kawai mu ci gaba da addu'a. Su kuma waɗanda suke tunanin shigowar azumi har zuwa sallah ba za a yi rola ba, Allah ya kunyata su.
Amin.
Yawwa, shine kawai, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji ya yi.
Gaskiya ne.
Ah, wa alaikum salam. Dan malam. Lafiya daga gida.
Me ka zo yi kuma kai kuma?
Abinci na zo kuwa.
Abinci? Ka je min aike ne da zan baka abinci? Ka ga yaron nan ba neman da ban mishi ba, da ya zo ma in aike shi ya ki zuwa. Sai yaran maƙota fa na aika. Yanzu kuma ka zo a baka abinci, wannan abinci za a baka?
A'a, kin ga Falmata. Ki yi haƙuri ki zuba mai abinci. Kai kuma daga wani ka sake kaji?
Da zan gyara insha Allah.
To shikenan. Amma ni ba in je mutum.
Shikenan, Allah kiyaye.
Amin ya rabbi.
Wai ba haka ba. Kun zo kun shigo kun dora mana naman kaji a cikin wurin madafi. Kuma kun zo in ya ƙone kuma wallahi idan nama na ya ƙone billahi na sai na tsara kowace sai ta biya ni.
Sadiya. Ba yana nan ba dai a wutan ba. A'a, kai. Ya ka shigo ba sallama.
Kai ka zo nan. Sai ka mun kerere a nan.
A'a, amma dai wallahi tallahi ba a gaya maka a gida ka rinka sallama ka shigo gidan mutane ba.
Kawai sha sha sha.
Menene ya faru yanzu kuma?
Wai sun ki sha saboda babu siga na gidan Hajiya Sa'a kawai.
Eh.
Sun ki sha. To, shikenan.
Eh.
Eh, ta je ka shiga ka Allah sa su sha. Ai za sha din.
Alhaji, kar Allah ya sa su sha.
Ya zan musu. Ya zan musu. Ba na fita hakkin su ba. Na fita hakkin su.
A ba daɗin.
Kullum ne Allah ne yake da kullum. Kullum sai an dora.
A ba daɗin ka fita hakin su.
Wai ke kika yi?
Kana ji aka ce saboda ba siga.
Ke kika yi? Eh.
Eh, to ai ne baka ban siga ba bare in zuba.
Ba wani batun siga, na ce da ku daina maganar siga, ku daina maganar wannan a kunun tsamiya. Kunun tsamiya ba ruwan shi da siga.
Alhaji, Alhaji, wallahi kunun tsamiya ma yana son gyara.
To.
Idan ka sami yar cittarka da ɗan kanumfarinka, ɗan masoranka, da ɗan siganka, ka mulmula gaya, wallahi tallahi tuni za a shanye shi.
To.
Amma babu komai a ciki ko barkono. Yaya zai daɗi kamar kana shan salala.
Eh, kowane kunu da sunansa. Wannan kunun tsamiya ne. Akwai kunun kanwa. Ran da baka sa kanwan ba, to ka shiga tashin hankali domin kayi ƙarya. In aka samu kunun kanwa babu kanwa, kayi ƙarya. Don shi kunun kanwa maganin bai haɗa maki. Ba ja irin kunun kanwa.
To,
Za ga ƙato ma balaran nan da ya sha kunun kanwa. Ni na ga yadda yi.
yanzu ga ina yanzu an dawo da shi.
Au.
Almajiran ma sun ƙi sha.
To. To sai yaya?
Dan Allah, an shawara zan baka. Dan Allah, yawwa, dan Allah, dan Annabi.
Na me? To.
Ka rinka bari ana sa siga da kayan ƙanshi.
To. To kusa.
Kai koyi da yarinyar nan Sa'a. Kaga ita?
Hai! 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 Inda ni na juya. Ni ne ban iya gwanin ta ba, ban iya komai. Ta dalili na fa.
Sadiya, kinga.
Yaya?
Ni babu abin da nake gaya maki na kire na mijinki, ni ban ce maki ba.
A'a, ai ba ni ban raina shi ba fa.
Yawwa.
Kawai gaskiya ce. Da a ce dukiya kyauta da sadaka Alhaji yana sa dukiya ta ƙare. Da kuɗi.
Madalla.
Gashi na amma ko da yaushe sai daɗa ci gaba take.
Akwai dai wani abu.
Akwai wani abu kamar yaya?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai shi da iyakarsa kenan ana zarewa sai ya ƙare.
Wallahi baya karewa idan kana fitarwa Allah mai da maka iki. Haka yake.
Gaya mar yaya.
Kana fitarwa ne Allah yana mayar maka.
Kinga, wannan magana duk a bashi yanzu. Mu dawo kan magana guda ɗaya don Allah ku daina gaya min ita.
Kin gani sai yanzu ko? Kuma yanzu ɗin ma ƙoƙari nake wai na sake fita.
Sanda ka dawo dab da za a sha ruwa, kuma ka gaya min yanzu kuma wani fitan za ka yi.
Ai ya zama dole ne saboda so nake wai in ga na haɗa kuɗaɗen mutane. Ai tun jiya in kin lura ba cikin tsarki ba. Kuɗaɗe nake so da ɗan haɗa mutane na samu na je na biya su. Kuɗi fa ya kusa karye min a kaina fa na dashin da nake.
Ai da na san da shi naka yake wallahi da tun na bar shi wallahi.
Ka san me nake so da kai? Ba karyewa ba ko ɓantalewa kuɗin su kai. Atamfofin nan da na gaya maka guda bakwai da zaka siyo min, da leshin nan guda shida, da mayafai guda shida ka siyo min da takalma. Ko kuɗin nan ɓallewa za su yi, ka tabbatar yau ka dawo da su. Shi ne zaman lafiyar mu a gidan nan.
Gaskiya ne.
Saboda in je in rarraba wa ƙawayena. Na gaya maka kaga wannan atamfar ma kusan sati ita nake wanke a goge in saka, ko za ka yi magana ka ce min ya kullum atamfa ɗaya ban canza miki ba, ka min shiru ka zuba min ido.
Eh a ai ban sai ne shiru dan ai na ga alama kin ɗauko hanyar zaki bi ki kashe ni ne gaba ɗaya. Ni barki zan ga miki sai lamari. Bana yin abin da zai dame ni, amma wannan karan na yi a rashin sani. Duk mata kirki tana ƙoƙari take cewa ta taimake mijinta.
La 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 la.
Ta dora shi akan tafarki madadaci, amma ke harkokin na ki ƙoƙari ki gina min ramin mugunta in fada cikin sha wahala da kai. To barki zan ga miki. Kuɗin nan kuɗin mutane ne. Ni ba zan tafi ni kaɗai ba. Alƙur'an ba zan tafi ni kaɗai ba. Idan kuɗi rigima ta yi rigima aka zo aka sa ni a gaba, wallahi zan zo sa kayan ɗaki a musu ƙararrawa a sayar, a biya su.
Makaranta?
Ba za ki bani ni shaka tafi ba.
Gama labarin ka tukunna, ni jinka nake.
Ba labari ba ne, gaskiya ne.
Abinda kana kaɗa wa kayan nan ƙararrawa ni ma ina kaɗa maka. Ka san da wannan? Kuma duk abin da kake yau ɗin nan nake son atamfofin nan ka kawo min su yau yau ɗin nan, in ba haka ba da matsala a gidan nan.
Eh, an da cikin matsala ai. Jama'a ne ba su gane ba.
Duk karyewa na ruwa na ne. Ni ba yanzu kuma mutuwa kai ta kaba kwata kwata kwana nawa ne, ba abin da ya shafe ni.
To shi ito wannan ito shikenan, ba ki da matsala, ba ki da matsala.
Ha to.
Amma kar ki manta cewa ni ma gidan ba nawa ba ne. Yadda kika zo tsoron ki aka ki a kuru kuru alƙur'an haka zaki koma.
Dama a tsuratawa zan tafi.
Haka zaki koma abinki. Ai daga miki gaskiya ne ai.
A'a to kana tafiya wani zan aura mai kuɗi, abin da ya fi min sauƙi.
Wa ke sallama?
A ina kuma?
Wallahi sai na fita.
Kana neman hanyar gudu.
Wallahi sai na fita.
Eh, a je ka mana.
Wa ke magana?
Sai na leƙa, tsaya tsaya, sai na leƙa na gani.
Na ga miki.
Ai na ga abin naka yanzu ya fi ƙarfi na ne, tsaya mana.
Ina zuwa malam.
To amma ke wai daga ina kike?
Na ɗan fita ne.
Kamar ya kin ɗan fita ne daga gidan ku fa nake, maman ku ta ce min tun la'asar kika fita.
To sai me? Na fita neman kuɗi, ba ni da kuɗi. Sai me?
Da azumin nan ma Nana.
To da azumin ma bari in cin faɗa miki, yanzu ana shan ruwa zan ɗaura daga inda na tsaya.
Ana tunanin idan an gama wannan azumin a shiga sitti Shawwal, kike faɗa min zaki ɗaura daga inda kika tsaya.
Ina ruwanki ne wai dan Allah, wai ya kike samun ido ne haka? Ya kike samu? Ni fa ba na son irin haka, ba na so. Ki fita daga harka na, ba na so. Kin gane ba? A'a, me haka ne dan Allah dan Annabi? Sa'ida.
Zariya, wai jiya bayan na fita sallar magariba da na dawo, za mu buɗe baki a cikin gidan nan ban ganki ba, ina kika tafi?
Gidan ƙawata na je.
Ah, gidan ƙawa. Kowanne yaro yana gidan mahaifinsa idan rana ta taɓa ɗaukowa ta faɗi za a yi magariba, kowanne yaro yana gidan ubansa, amma ke kina can kina yawo, kina nufin wato abin da mahaifiyarki take faɗa na cewa kuna shiga gidan maƙota ko kuna tafiya gantali kwaɗayi shine kika fita. To bari in gaya miki, duk ran da haka ta sake faruwa sai na saba miki.
Ina jin ka.
Me dama dole ki ji ni mana.
To ni me nawa a cikin wannan?
Rashin kwaɓa. Inda kina kwaɓa su hakan za ta faru. Jiya ba haka muka da ke a nan wajen ba. Na ce miki kada yara na su kuskura su fita kwaɗayi. Sai gashi wai Zaliha ce za ta fita ba tare da na sani ba. Wai ta rasa abin da ta gaya ma tana gidan kawa.
A wai da ka ganni haka na zo arha shine ni ma za ka saka ni a cikin lissafin naka? Tarbiyyar ka ce kake bata a matsayinka na uba.
To,
Ni ma kuma ka san ina da tawa daidai gwargwado wacce zan ba su a matsayina na uwa.
kina nufin wato abin da nake kawa bai yi ba kenan. Akwai ran da aka taɓa kwana da yawa a cikin gidan nan?
Amma dai ai ba irin wanda suke ganowa a maƙotan ba ko?
Shikenan. Ni dai na gaya miki.
A'a.
Ki yi ƙoƙari ki ja musu kunne kada haka ta sake faruwa. In ba haka ba zan ɓata musu. Za su
Duk 'yan abubuwan nan da ake sassauyawa na azumi, mu sai dai mu ji ana yi wa kunu a wani gida.
sai ki.
A'a. Zaliha, kin san na yarda da ke, na kuma san ba irin halin ku ɗaya da Nana ba. Amma kin san wani abu? Me kike tunani a game da mutane irin kallon da za su dinga yi mana da ke akan alaƙar ki da ita? Ko ba kya wannan tunanin?
Ni na san mutane da yawa za su rinƙa zargina, amma wallahi Allah ne kaɗai ya san abin da yake zuciyana. Dan ni tsakanina da ita kawai ƙauna ce. Kuma ni ina kawai tare da ita ne, kuma ina fatan Allah ya bani iko in ci nasara a kanta, in hana ta wannan yawon banza. Domin ai shi Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyar mutum na ɓoye da na bayyane.
Gaskiya ne wannan, to Allah ya ba da sa'a. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ke ma fa dole sai kin yi taka tsantsan. Kin gane ko? Kin san shi mutum ake kiwo ba dabba ba.
Sai kin yi taka tsantsan game da mu'amalarki da ita. Kin san wani lokacin wa akan ce wai kare yakan kashe ragon layya.
Allah shi kiyaye.
To ki kiyaye, ki taka tsantsan, kin ji na gaya miki. Zan kuma taya ku da addu'a Allah ya ba da iko kuma Allah ya yarda akan niyyar ki ya cin miki burinki. Na ganin ta daidaita ta dawo kan hanya.
Ashe dama ke da Aina'u ba zaman amana muke da ku ba? Tun da na karye babu wacce ta zo ta duba ni cikin ku?
Ba dai zama amana take da ke ba za ki ce. Wai labarin kullalliyar da take kulla miki bai iske ki ba ne?
Kamar ya wace ƙullalliya kuma? Ko dai daman ke ma kenan ba duba ni kika zo ba, to furzata abin da ya kawo ki.
Aina'u yau dai an ɗaura aurenta da safe kuma da daddare za ta tare.
To me ya damuwa na a wannan? Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
To ai kamata ki tambaye ni wa za ta aura, ba wai ki ce haka ba.
To na ga ba abin da ya dame ni ba ne. To a dai za ta aura.
To ba kowa za ta aura ba sai mijinki Muhammad Sani.
Haba, wannan ai maganar wasa kike. Ke ba na son ma wasa wallahi. Kin ci sa'an a zaune yake nake wallahi da gudu zan raka ki ki bar gidan nan.
To za ki ga wasa. Ki zauna za ki ga wasa, sai an kawo wata ana a yiri yiri za ki ji wasa.
Zan ga wasa? Mijina aiko tana kwaruwa tsamo tsamo. Don wallahi sai ta bar gidan.
An gama da kai ai lissafin dalla dalla aka yi.
Yawwa, me za a raina hankali?
Dalla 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 bugagge dalla bugaggen banza bugaggen wofi. Kai sai ka kawo kuɗin nan wallahi sai ka kawo kuɗin. Uba ni kai wannan dukan?
Amma
Ka gani ko? Gaba ɗaya bakinka duk ya cika da jini.
Jini kuma?
Confirm.
Na jinin yake. Dalla bugagge dalla. Kai sai ka kawo kuɗin nan fa.
A to daba ta kwata mana.
Sai ka kawo kuɗin nan fa.
Daba ta kwata.
Kai ka sani fa sai ka kawo kuɗin nan fa.
Daba ta kwata. Kai, sab.
Yanzu ba ka bamu wani abu a cikin kuɗin ba?
Ba azumin ba komai da wani abu.